حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau Lahadi, wanda ya daidai da 26 ga watan Zulhijja, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 22 ga watan shida, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 89 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Al-Fusul fi Siratin Rasul, wallafa shehun malami Al-Hafiz Abul Fida Ismail ibn Kathir, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin alƙismus sani na wannan littafi, muna karanta khususiyat na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukunce-hukunci da shari'a take ɓance shi da shi banda sauran al'ummar manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam. Kuma yau za mu tashi ne a Kitabul At'ima, magana akan halak da haram a cikin ci da sha. Malam ya ce wa min al'at'imati, a cikin abinci da sha, qala ba'dul ashabi, wasu daga cikin malaman Shafi'iyya. In kuka lura ina kama maganganu ne na malaman Shafi'iyya, amma duk inda suka saba wa hadisin manzon Allah kuma baya daga ƙafa, kenan shi ba ɗan bid'ar mazhabanci ba ne. Kana ya harumu alaihi aklul basali wa thumi wal kurrafi. Wanda daga cikin malaman Malikiya ko wasu daga cikin malaman Malikiya suna cewa haramun ne alaihi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aklul basali, cin albasa, albasa, albasalu, albasa dai da ka sani, wa thumi da kuma tafarnuwa, wal kurrafi da lawashi. Ana fassara alkurrath da gadali, amma in ka bibiyi maganganun malamai akan me alkurrath lughatan wastilahan, za ga fassara shi da gadali wannan kuskure. Kwata-kwata gadali ma bai shigo layin maganar da ake ba. Idan ka koma ka tattara nusus ɗin, za ka tarar annabi ya hana mutane su ci su zo masallaci saboda kada warin abin ya dame su, wanda kuma bincike ya nuna shi gadali baya da irin wannan tashin warin, ko kuma in ka ci ya riƙe ma baki ta yadda za ka zo kana magana ana ji, kamar yadda albasa da tafarnuwa take da shi. Shi yasa wani lokaci ma wasu malamai suka yi ƙoƙarin cewa wasumi tafarnuwa wadda ba dafaffiya ba ɗanya, saboda suna ganin dafaffiya ita ma wannan warin ya mutu, ɗanya ita ce take tashi. Allah ya sa an gane. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, duk wanda ya ci albasa ko tafarnuwa kada ya kusanci masallacinmu. Malamai suka ce wanne masallaci? Wasu suka ce ana nufin masallacin Annabi. Wasu malamai suka ce a in kuka duba wata ruwaya za ku ga Annabi cewa kada ku kusanci masallatanmu.
Wannan yana nuna gaba ɗaya masallatai in ka je ka ci tafarnuwa, ka ci albasa, to kar ka taho masallaci. To yaya wanda ya haɗiyi tafarnuwa shi kuma? Annabi ce ya ce man akala, wanda ya ci. To ya wanda ya haɗiya? Allah ya sa an gane. In kun ji wajen malaman fiqhu kwayi wannan tattaunawar, ba ita muke yi ba a nan. Waɗannan abubuwan guda uku, albasa wasum wal kurras, daga cikin malaman Shafi'iyya suka ce haramun ne akan annabi ya ci. Wa mustanidu zalika, abin da suka gina zance wannan zance a kansa kuwa, ma akhrajahu an Jabir, abin da Imam al-Bukhari da Muslim suka yi ruwaya ta hanyar Jabir bin Abdullah, Allah ya ƙara yarda da shi. Yace annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, tabbas annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi, utiya, an zo masa, bi ƙidirin, da tukunya, fihi khudrat, fihi khudrat. Idan ka koma za a gani a nuskar gabanmu an yi wasali khadirat. In ka koma asalin kalmar za ga al-khudratu ne, jam'insa jam'u a ya sunansa, a sai ka ce al-khudratu. Allah ya sa an gane. To annabi sallallahu alaihi a ya sunansa, an zo wajen annabi da tukunya, a ciki akwai khudrat. Me al-khudrat? Al-khudrat vegetables da fruits, su ake ce da su al-khudrat. Su ne wato ainihin kayan noman da ake iya cin su ɗanyu. Allah ya sa an gane. Kaman ya sunansa, kaman dankali ma yana ciki, kaman a ya sunansa, kaman su kokomba, kaman su karas, kaman su albasa ɗin, kaman su kaza. To an zo masa da irin wa'annan abubuwan a cikin tukunya, min buqulin. Me albuqul? Me albuqul? In ka koma cikin Suratul Baqara zaka tarar a Allah ya yi magana akan baqliha. Idan ka koma Aisarut Tafasir na Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi, za ga yana cewa albaqlu jam'insa shine albuqul. Allah ya sa an gane. To menene albuqul? Sai ce sa'iru anwa'il khudri, sauran nau'ika ne na alkhudrat, dangi ne na vegetables. Allah ya sa an gane. Su ne buqul, ababen da ake noman su a ƙar, ba bishiya ce da su ba, kaman su me, kaman su kankana, Allah ya sa an gane, da sauransu. To sai aka zo annabi da wa'annan nau'i na abubuwa a cikin tukunya, fa wajada laha riha, sai ya ji wani, mu zaka ji ana cewa Larabawa, Larabci ya fi Hausa yalwa. Wannan ba haka ba ne. Duk wanda ya gaya ma kawai ya faɗi son ransa ne. Ba wanda zai iya gane wane yare ne ya fi wane yare yawan kalmomi sai wanda ya san adadin kalmomin kowane yare. In kana so ka gaya min da Hausa da Larabci wane yare ya fi yalwar kalmomi, sai ka san kalmomin Hausa kaf, ka san kalmomin Larabci kaf, sai ka gayan wanne ya fi yawa, waye ya sani? Idan ba haka ba kuma sai dai Allah ya wahayi daga sama. Allah ya sa an gane. Shi yasa za ka ga idan ka gwada Larabci da Hausa wajen shinshina da hanci, za ka ga Hausa ba sa'an Larabci ba ne. Kai kake da wari da ɗoyi da samami da hamami in kana ta lissafi. Allah ya sa ana ganewa. To su da bashi da zarni da ƙarni da kaza duk da hanci kake shinshina. Ana ganewa kuwa? Yawwa. Mu ringa gane wani abu, mutane suna cakuɗa Ƙur'ani da Larabci. Ƙur'ani daban, Larabci daban, amma Larabci shine yaren da Ƙur'ani yake magana da shi. Ko ba a gane ba?
To sai a riƙa ƙoƙarin ɗaukar falala da girman Ƙur'ani ana ba wa lugha Arabiya. A'a, ba ɗaya ba ne ba. Allah ya sa ana tare da mun gane kuwa? To nan da ya ji rihan, rihan, kaga arrihu zai iya zama mai daɗi, zai iya zama mara daɗi. Ya dai ji wani wari, za mu fassara. Faƙala li ba'd ashabi, sai ya ce da wasu daga cikin sahabbansa, ko kuma wani mutum ɗaya ne, saboda gaba abin da ya zo zai fassara ma haka. Sai ce da shi, sai ce da su: kulu, ku ci, gashi nan ku ci. Shi ba zai ci ba kenan, saboda ya ji wani wari wanda bai mar ba. Falamma ra'ahu kariha aklaha. Falamma, yayin da ra'ahu nabi kenan, annabi sallallahu alaihi wasallam ya gan shi, shi wannan wanda annabi ya ce wa ya ci, kariha aklaha, shi ma ya kyamaci ya ci. A ya kuma an kawo annabi ya ki ci, ni zan ci, sai shi ma ya kyamata, sai ya ki ci. Da annabi ya lura da haka, ƙala, sai ya ce: kul, ka ci mana, fa inni unaji man la tunaji. Ka ci, ni ina munajati, ina mitin, ina tattaunawa, ina haɗuwa da wanda kai baka haɗuwa da shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar ishara ike yi ga ni na ƙi ci ne saboda wannan warin, ba zan je mitin da na saba zuwa da shi ina yin sa ba, kai kuma baka zuwa, kawai ka ci. Wa qad, wannan Ibnu Kafir ya ce wataƙila da wannan suka dogara akan cewa haramun ne annabi ya ci albasa, ya ci tafarnuwa, ya ci kaza, amma babu abin da yake nuna haramci a cikin nan. Shi dai annabi ya ce ba zai ci ba. Allah ya sa an gane. Kuma yanzu a ga abin da isa jahilci yake gawurta a harkar ilimi kenan, harbatta mati ta yawa, hauka yawa, saboda social media ta ba kowane wawa dama ya yi magana. Dole sai da usulul fiqh ake iya fahimtar maganganun Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga mutane in suna magana akan addini, kwata-kwata ba su da usul, ba su san yaushe abu yake zama wajibi ba, ba su san yaushe yake zama haramun ba, ba su san yaushe yake zama mustahabbi ba, ba su san yaushe yake zama makruh ba. Yanzu a nan kawai annabi ya ce shi ba zai ci ba, annabi ya ce ni ba na kaza, ba za ka taɓa fahimtar haramci a cikin haka ba, kawai saboda shi ba ya yi. Allah ya sa ana gane. Mu ci gaba. Malam ya ce wa qad yushkilu ala hazal qa'il, zai iya rikitarwa ala hazal qa'il, akan wannan magana da aka faɗa ta cewa wannan hadisi yana fa'idantar da haramun ne annabi ya ci waɗannan abubuwa. Ma hakahu Tirmizi, abinda Imam Tirmizi ya hakaito an Aliyin, daga Ali, wa Sharikan, da Sharik bin Hanbal, annahuma, su biyun, zahaba ila tahrimil basal, sun tafi akan cewa haramun ne cin albasa, wa thumi, da tafarnuwa, annayi, wanda suke ɗanyu. Idan haramun ne cin ɗanyu, kenan dafaffu ya halatta ko? Idan kuma haramun ne cin ɗanyu alal itlaq akan mutane, to tunda haramun ne, ko ya zama haram akan manzo Allah, kenan ba khususiyarsa bace, da mu da shi hukuncin ɗaya ne a ciki. Shi isa Imam Ibn Kathir ya ce wannan ra'ayin zai iya haifar da matsala da rikici akan ra'ayin cewa haram ne akan iya annabi, khususiyarsa ce, tunda wannan ra'ayin yana cewa haramun ne akan ku. Sai ce wasahihu allazi alaihi aljadda, ice wasahih, ingantacciyar magana, allazi, wanda alaihi aljaddatu, wanda a kansa ne ake da tabbas, anna zalika laysa haraman alai, cin wa'annan abubuwa ba haramun ba ne akan manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. Ana tare da ni? Wancan kuma abu da aka nakalto daga wajen Imam Tirmizi cewa haramun ne cin ɗanyu bai inganta ba. Ana ganewa? Ai idan cin ɗanyar albasa haramun ne mala an tashen daga aiki. Anna zalika laysa haraman alai, bal kana aklu zalika makruhan fi haqqi. Bal bari wannan zance in ji Imam Ibn Kathir, kana ya kasance aklu zalika, cin waɗancan abubuwa, makruhan fi haqqihi, makruhi ne a cikin haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene al-makruh? Al-makruh shine abin da an so ka bar shi amma in ka aikata baka saba wa kowa ba. Wa dalilu ala zalika ma rawahu Muslim. Dalili akan haka, ka kalli ko makaruhin ba a faɗa da molanka. Dalili akan haka abin da Imam Muslim ya ruwaya an Abi Ayyub, daga Abu Ayyub, annahu, cewa shi ɗin Abu Ayyub sana'a li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya sana'anta, ka iya cewa ya girka wa manzon Allah ta'aman abinci, fihi thumun, a cikin abincin akwai tafarnuwa. An gane? Faraddahu, sai annabi da aka kamar ya mai da abincin, walam ya akul minhu, bai ci ba, ya ƙi ci. To amma shi ma wannan kawai dan annabi bai ci ba yana nuna makaruhi ne? Kawai dan annabi ya ce shi baya son kaza ba zai ci ba yana nuna makaruhi ne? To a koma wajen malaman fiqh. Imam Ibn Kathir dai a ra'ayinsa ya ce makaruhi ne. A faqala la, sai shi a Abu Ayyub sai ce da manzon Allah, a haramun huwa, haramun ne cin tafarnuwan ne ya manzon Allah? Faƙala, sai ya ce la, a'a, walakin ni akrahu, sai dai ni ba na so. Shi baya so fa daban, makruhi ne a shari'a daban, mu ringa ganewa. Shi baya so akan kansa, to amma kai ma an so karkaci. Saboda muka kalli magana cewa yayi lakinni akrahuhu, ba cewa yayi ba li'annahu makruh, ba cewa yayi na kici ne saboda makruhi ba ne, sai dan ni ba na so. Faqala, sai ya ce inni akrahu ma karihta. Kaji masoyan annabi da gaske, ice ni ma ina kyamar abin da ka kyama. Wannan ne abin da annabi ya guda dangane da wannan mata da ta zo ta ce ya Rasulallah, na baka kaina. Ya ɗaga kai ya kalle ta sama da ƙasa, ya yi aiki da fanki huma ɓaba lakum minan nisa'i, iga ba ta yamar ba, sai ya shiru isar da kai ƙasa. Da ya ce ni ba na son ki, sai sahabbai su ce ba ma son wadda annabi baya so, sai ta rasa miji. An gane? Amma sai ya shiru. Kaga da ya shiru kuma wani malam kawai ya kwashe ta a wasu ayoyi a suratul Baqara kawai ya koya mata. Ma kai kana nan malam da 60 ɗinka wallahi sun hana ka aure. Muna tare? Mu ci gaba? Yawwa. A qala ash-shaykh Abu Amr Ibn Kathir ya ce ash-shaykh Abu Amr yana nufin Ibn Salah, yana cewa wa haza yubtilu wajha at-tahrim, ya ce wannan ya rushe maganar cewa haramun. Tun daga shi kiri-kiri aka tambaya annabi a haramun huwa, haramun ne? Ce a'a, walakin ni akrahu, kawai dai ni ba na so ne. To maganar haramun ne akan annabi kenan ya rushe. Sai ce wallahu ta'ala a'lam. Kenan maganar khususiyar annabi ce haramun ne ci albasa, haramun ne ci tafarnuwa, haramun ne ci lawashi, wannan kan bata wuce ba. Malam ya ce mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Wa mithlu zalika, misalin irin wannan, addabbu, damu. Ɗaya daga cikin ƴan uwan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta da daga wani gari, kawai ta taho da annabi da gasasshen damu. Malam, Tana ganin tawa annabi gwaninta ta kadaman nan mashwi. Qala sallallahu alaihi wasallam, da aka ba annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce lastu bi akilihi, ni bana cin wannan abu, bana cin damu, wala muharrimihi, kuma ni bana cewa haramun. Wannan yana ƙara fito ma da abu fili cewa kawai da annabi ya ce shi baya ci, ba za ka fahimci cewa wai kawai haramun ba ne ba, shi ne baya. Ai alan nasi, Ibn Kafir ya ce abin da yake nufi da wala muharrimihi, ni ba na haramta shi, ai wannan ai din tafsiriya ce. A alan nasi ana nufin akan mutane, bi ma'ana ni ba na haramta wa mutane, in su za su ci su ci. Wa innama amsaka an aklihi taqazzuran, wa innama sani dai kadai amsaka ya kame ne an aklihi daga cin wannan damo din taqazzuran, saboda yana kyamansa. Na tabbatar da yawa a cikin mu nan malam, idan aka gyara kadangare ya sha manja aka baka, ba lallai ka ci ba ko? Saboda me? Taqazzuran, kana kyama. Amma saboda haramun ne baka da wani dalili malam. Duk wani abu da ka gani na nama halak ne ka ci, sai in Allah an kawo aya ko hadisi da ya haramta ma. Ko ba gane ba? Mutum yana ce ma za ka gyara wani nama ya ce haram ne, sai ka ce a ina? An gane kuwa? Akwai wanda za ga ko naman agwagwa baya ci, naman agwagwa baya ci saboda mai taƙazzuran, yana kyamatta. Kuma ba wai sai in mai can kwata ba, wallahi ko tare ta kuka kuna ba ta dusa har ta girma, akwai wanda shi kawai baya ci, ba zai ci ba saboda mai taƙazzuran. To haka shi ma annabi yake ci. Wa qad qala lahu Khalid, da annabi yake cin wannan damo malam Khalid ya gan shi a gyare. Khalid ya ce ya Rasulallah, ya manzan Allah, a haramun, haramun ne? Ƙala sai annabi ya ce la, ba haramun ba ne, walakinahu lam yakun bi ardi qaumi, sai dai babu shi a garin mutane na. Su ai mutanensa Makka, babu shi a Makka. To shi Khalid ɗan ina ne? Eh? Shi ma ɗan can ne. Fa ajiduni a afuhu, annabi ya ce sai ni na sami na tsinci kaina ina kyamarsa saboda ba mu saba da shi ba. Kamar mu ne yanzu nan malaye ma miya da dodon koɗi, ka tambayi Malam Ja'far zai gaya ma daɗinsa, amma kai yanzu sai ka ƙici saboda babu shi a yankin ku ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu shi a yankin mu ne, shi yasa nake kyamarsa. Wa hakaza yuk, sai Khalid ya karɓa kawai mala ya cinye shi. Amma ka tambayi kanka me yasa shi Khalid bai kyamace shi ba? Ka san Khalid mayaki ne, to mayaki kuma sai ana yawo a daji. In dai kuma za a rayu a daji malam, komai ma za a aika shi. Wa hakaza yukrahu li kulli man kariha akla shay'in ya'kulu. Ibn Kathir ya ce wa hakaza, kun ga kamar hakan ne yadda annabi ya kyamaci cin wannan damo, kamar haka ne yukrahu ake kyama li kulli man kariha akla shay'in, ga duk wanda ya kyamaci cin wani abu, to ana kyamar ayya akulahu ya je ya ci wannan abu. Asali in dai ka ji ranka baya son cin abu, Ibn Kathir ya ce to ba a so ka ci, karkaci. In dai ba ka so to karkaci. A ice limarawa Abu Dawud anhu sallallahu alaihi wasallam, saboda abin da Imam Abu Dawud ya rawaito daga gare shi, tsira da aminci su tabbata a gare shi, annahu qala, cewa manzo Allah din ya ce inna minal qarafi at-talafa, inna minal qarafi talafa, cewa wai annabi ya ce, saboda hadisin bai inganta ba, inna tabbas minal qarafi. Malamai sun yi saɓani wajen fassara kalmar alƙaraf. Alƙaraf, wasu daga cikin malamai suka ce abin da ake nufi, in ka koma Aunul Ma'bud abin da za ka tarar kenan, Ice kusantar ciwo da mara lafiya, ka riƙa cakuɗuwa da cututtuka, shine alƙaraf. Wasu daga cikin malamai kuma suka ce cin abin da kake kyama shi ake nufi da alƙaraf. To a cikinsa akwai attalaf. Me attalaf? Alhalaku, mutuwa, kisa. Bi ma'ana cikin cakuɗuwa da cututtuka ko cin abin da kake kyama akwai halakarwa ga kanka, za ka cutar da kanka. Wa qad kariha al-atibba'u, wannan hadisin bai inganta ba, amma Ibnu Kafir ya ce wa qad tabbas kariha al-atibba'u, likitoci sun kyamaci zalika, haka ɗin sun kyamaci kana kyamar abu ka je ka ci, likitoci sun hana. In ji wa? In ji Ibnu Kafir. Yanzu ne fa muka zauna arna ne wai suke mana komai. Asalin duniyar musulunci tana da kowa. Da aka ce ma likitoci karka zaci wai wa'annan masu yaga tsimma su ɗaura a wuyansu ba su ba likitocin musulunci. Annabi ma likita ne, Imamu Shafi'i likita ne, Ibnul Qayyim likita ne, Ibnu Hazmin likita ne. Yawancin malaman musulunci za a ga likitoci ne. Mu ne za aka raina mana hankali, dan abin da iyayenmu da kakanninmu ma suka ban mana an jarraba an tabbatar yana yi, sai kai da overdose ne. A je overdose ne. Duk sun ƙwace namu sun zuba a shara, sun ba su namu, sun ba mu nasu. Kuma nasin yanzu kuma kashe mana koda yake. Za ka da ka daina biris ba ka da lafiya ka je ka bi layi su baka ƙwaya ka sha. Kashe koda yake. Ana tare da ni? Mu ci gaba. Likitoci su yi haƙuri. Ibn Kathir ya ce lima yu'addi ilaihi min su'il mizaj. Me isa likitoci suka kyamaci haka, suka kyamaci haka? Ibn Kathir ya ce lima, saboda abin da yu'addi ilaihi hakan yake bayuwa zuwa gare shi min su'il mizaj. Me su'ul mizaj? Ai su'u taghyiri halin insani. Yanayin ka zai canja, lafiyarka ta birkice, shine su'ul mizaj. Idan kai irin wannan, ya kake gani wani ya je irin ina jin maruwatan nan ne, ya sai kifi ya ɓoye a duhu, ya ɗauko yana cin kifin na a duhu yana ci, sai da ya zo wani waje ya ji ya cika tauri, ya ja ya ja ya tsotse ya tsotse, ya ji ya cika tauri, ya zo ya haska sai ya ga kyankyaso yake ta kokawa da shi. Ya kake ganin zai ji? To wannan abin da zai ji shine su'ul mizaj. An gane yanzu ai su'ul mizaj ko? To mu ci gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Wa rawal Bukhari wa an Abi Juhaifa, ice Imam Ibn Kathir ce Imam al-Bukhari yayi ruwaya daga Abu Juhaifa cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, ice tabbas manzo Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, amma ana, kun gani dai, fala akulu muttaki'an, bana cin abinci a kishin gide, kamar yadda wasu suka fassara. Yanzu ka ko wannan hadisin ma da yawa ba a fahimtar sa. Kana zuwa in ka kishin gida kana dan cin wani abu, sai a ce ma haramun ne ba. In ka ce me dalili, sai aka rubuto ma wannan hadisi. Ai ba inda yake nuna haramun. Shi dai ya ce baya yi. Amma ana fala akulu muttaki'an, ba cewa yi ku daina cin abinci a kishin gida ba, da haka ya faɗa to kuma ba wani da ya isa zo ya ce mana ya halatta mu saurare shi. Kamar yadda kuma tunda bai hana ba, shi dai ya ce baya yi, kuma wani ba zai zo ya ce haram ba ne kai tsaye. Kuma mu ji abin da Ibn Kathir ya ce. Ya ce faqala ba'du ashabi, saboda wannan hadisi sai wasu daga cikin mutanen mu 'yan Shafi'iyya suka ce inna zalika kana haraman alaihi, wannan cin abinci a kishingide haramun ne akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, haramun ne akan manzan Allah. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi Mai Arba'una Hadis, mai Riyadus Salihin ya ce, wanda shi ma ba Shafi'i ne, ice was sahihu, abin da yake shine ingantaccen zance, annahu kana makruhan fi haqqihi la harama. Ingantaccen zance, cin abinci a kishingide ya kasance makaruhi ne fi haqqihi, a cikin haƙƙin manzon Allah. Makaruhin ma akan annabi ne yake makaruhi, la haraman, ba haramun ba ne akan annabi. Mu kuma akan mu kenan halak ne, inji Imamun Nawawi. Ibn Kathir ya ce qultu, ni kuma sai na ce fa ala haza, gini akan maganar Imamun Nawawi kenan la yabqa min babil khasa'isi, kenan yanzu ba khususiyar annabi bace ba, ko ba a gane ba, tunda ba haramun ba ne ba a kansa. Fa innahu yukrahu li ghairihi, kenan har akan wani sama zai zama makaruhi aidan har ila yau dai, al'aklu muttaki'an, ci a kishingide, in ji Imamu Ibn Kasir. Sawa'an duk ɗaya ne, fussiral ittika'u, an fassara alittika'u, ka kalli wani ruwa da Ibn Kasir zai ballo muku. Ice duk ɗaya ne an fassara alittika'u kishingiɗan nan da aliddija'u. Aliddija'u shine kishingida. To alittika da annabi ya ce amma ana la akulu muttaki'an, me ake nufi da muttaki'an? Yace Ibnu Kathir ya ce duk ɗaya ne an fassara shi da ana nufin kishingida, kama huwa mutabadiru ila afhami kafirin, kama kamar yanda huwa wannan fassara shi da al-ittija'u shine al-mutabadiru, abin da yake zuwa ƙwaƙwalwa da zuciya, ila afhami kafirina, a cikin fahimtar yawancin mutane. Abin da Ibn Kathir yake cewa ka fassara da al-ittija shine ma'anar da an faɗa al-ittika'u, abin da ifi zuwa zukatan mutane. Ice to zai zama kenan makaruhi ne akan annabi da wani annabi ma, ba wai khususiyar annabi bace in ka fassara shi da wannan ma'ana, ko kuma ka fassara shi lima ya hasilu bihi, na yi tsallake ni, lima ya hasilu bihi min al'aza kama nuhi an shurbi qa'iman, haka ne? Yawwa, lima ya hasilu bihi min al'aza. Me yasa ya zama makaru? Ka lura, ko zama makaruhin da Ibn Kathir yake so ya ce ma akan kowa, ba fa da wancan hadisin ne na amma ana la akulu muttaki'an ba, sai ya ce lima ya hasulu bihi, saboda abin da yake faruwa da cin abinci a kishingida min al'aza na cutarwa. In kana cin abinci a kishingida zaka iya ƙwarewa, zaka iya cutuwa. Wannan sai mayar da shi makaruhi saboda an haramta ma cutar da kanka. Ana ganewa? Yawwa. Sai ice kama nuhi an shurbi qa'ima, kamar yadda aka yi hani daga shan ruwa ko shan abin sha a tsaye, saboda shi ma yana cutarwa. Sai ce au, ko kuma ka fassara alittika'u ne bitarabbu. At-tarabbu shine zaman da muke in za mu ci abinci, a zauna a tankwashe kafa. Ko ba gane ba? Akwai wanda suka ce shine ma alittika'u, da annabi ya ce amma ana la akulu muttaki'an, ba na zama in tankwashe kafa in naɗe kafa kamar yadda ku kuke yi, kuna ganin shine muminanci. Haka wasu suka fassara. Kama fassarahu al-Khattabi, kamar yadda Imam al-Khattabi ya fassara. Menene, me yasa aka kira wannan zaman da at-tarabbu? Suka ce in ka kalla daga ar-rubu'u ne, ar-rubu'u ba huɗu ba, to in ka kalli zaman za ka ba da wata kusurwa ce guda huɗu, gwiwar kanan ɗaya, gwiwar kanan ɗaya, mazaunanka a baya, kusurwa kusurwa. Za ga da kana wannan zaman za a bi ka a zana layi, za a ga ka fitar da kusurwa, ko da bata zama cikakkiyar square ba, amma dai za a ga ka ba da angles guda huɗu. Shi yasa aka ce da shi at-tarabbu. Wasu sun fassara wannan zaman da shi fa ake magana a can.
Ka haka ice kama fassarahu al-Khattabi wa ghayruhu min ahli al-lugha, kamar yadda Imam al-Khattabi da waninsa suka fassara cikin masana lugha. Wa huwa sahihu inda ta'ammul wa im'anin nazari. Ice ko wannan maganar ita ce ba ingantacciya in kai nutsu kai kyakkyawan duba a cikin magana. To kaga an da suke kafa hujja da wannan hadisin a matsayin cewa haramun ne, sai a gaya musu to ingantacciyar fassara tankwashe kafa ake nufi, sai ku daina. Ibn Kathir ya ce lima fihi minat tajabbur wa ta'azum, ice saboda abin da yake cikin wannan zama na jiji da kai da jin kai wani ne. Ko ba gane ba? Idan baka san wannan ba, ka je fada ko kuma gidan mai mulki irin na fada, irin wannan zaman za a ga ya zuba hannayensa akan gwiwoyinsa, mala ana sauraron ka, ana haka. To wannan abin da yasa annabi baya yi. Ana ganewa? Mun gane kuwa? To wallahu ta'ala a'lam, Allah shine mafi sai, inji Imam Ibn Kathir. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Qala Abul Abbas Ibn al-Qas, ya ce Abul Abbas Ibn al-Qas yana cewa wa nuhiya an ta'amil faj'ati, an yi hani daga cin abinci da ake ce da shi ta'amul faj'a, ana ce da shi ta'amul faj'ati, ana ce da shi ta'amul fuja'ati. Me ake nufi da ta'amul faj'ati ko ta'amul fuja'ati? Shine kwatsam ka zo ka samu abincin da ba a yi lissafi da kai ba, shine me ta'amul faj'ati. Ha kawai wani abokinka bai san za ka zo gurinsa ba, ka zo wucewa sai ka kewaya ka tsaya ku gaisa, kuna gaisa kawai sai aka turo mar da abinci daga gida. To nuhiya, an ce karkaci. Wa nuhiya an ta'amil faj'ati, an yi hani daga cin wannan abincin. Amin, ƙwarai kuwa za ka gana. Wa qad faja'ahu Abu Darda. Abu Darda ya taɓa yi wa annabi irin wannan sallallahu alaihi wasallam ala ta'amihi, akan abincinsa. Kawai an zubo abincin Abu Darda, babu lissafin annabi a ciki. Abu Darda ya zo ya ce ya Rasulallahi a ci. Fa amarahu bi aklihi, annabi ya ce aka ji ne ka ci, iki ci ko. Wa kana zalika khassan lahu sallallahu alaihi wasallam, amma wannan hukuncin ya keɓanci annabi ne shi kaɗai. Me yake nufi Ibnu Kafir? Abin da yake nufi, fa amarahu bi aklihi, kamar dai yana nufin da Abu Darda ya ka abincin nan annabi ya ci. To ya zama wannan hukuncin na da'amul faj'ati, cinsa hukunci ne keɓantacce ga annabi shi kaɗai, amma mu haramun ne, an hana karkaci. Amma shi annabi zai me? Zai ci, saboda annabiyu aula. To ya fi ka haƙƙi da kan kanka, ko ba gani ba? Za mu karanta wata gaba da ku a gaba, kar na yi zancen kafin mu je wajen. Amin. Ibn Kafir Allah ya masa rahama ya ce qala al-Baihaqi, ya ce Imam al-Baihaqi ya faɗa, ya ce la ahfazu an-nahya an ta'amil faj'ati min wajhi yathbut. Imam al-Baihaqi ya ce la ahfazu, ni fa ban kiyaye ba an-nahya, hani. Ringa lura, ba a cewa abu haram ne sai an samu hani daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kuma a cikin ibadat ne, ibada ne, kuma ba a cewa abu halak ne sai an samu umarni na mustahabbanci ko wajibci daga manzon Allah. Asali a cikin sutura da za mu sa, abinci da za mu ci, abin sha da za mu sha, gida da za mu gina, abin hawa da za mu hau, rayuwar mu ta yau da gobe, komai halak ne. Maganganu da za mu furta, abu da za mu ji da kunnuwanmu, Abin da hannunmu zai taɓa, mata da za mu sadu da su, komai halak ne, sai wanda shari'a ta ce banda kaza haramun ne, banda kaza haramun ne, banda kamar yadda aka gaya ma ‘yarka haramun ce, asali halak, sai da shari'a ta ce ma haramun ce, ƙanwarka haram, mahaifiyarka haram, giya haram, alhariri haram, sai ta gaggaya masu. To a harkar ibada kuma in kai kaza Allah zai baka lada, komai haram ne, komai haram ne, sai abin da Allah ya ce in kai za a baka lada. Saboda ai yin abu a baka lada kamar shiga wani business ne da Allah. To kuma Allah shi ya san hajar da yake so. To wace wa ta hanyar wa zai sanar ma? Sai ya gaya wa annabi ga kayan da nake so. To shine in ka kai sai ya siya. Shi yasa an ka koma cikin littafin al'ubudiyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana bayanin me ibada. Sai ce al'ibadatu wani zance ne da ya dunkule duk wata magana da wani ƙudiri na zuciya da aiki na gabbai da Allah yake so ya yarda da shi. To a nan rigimar take, me Allah yake so, me ya yarda da shi? Ya za ka yi ka gane akwai wata alaƙa ne tsakaninka da Allah ta karɓar saƙo in ba ta kan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? To shi yasa duk abin da bai biyo ta kansa ba, in aka ce ibada ne kuma ba zai taɓa zama ibada ba. Haka Imam Malik ya faɗa. Ana ganewa kuwa? To mu ci gaba. Wannan zai fito mana da abin da muke so mu gina fili. Ya ce ni Imamul Baihaqi ya ce ni ban kiyaye wani hani daga Allah ko manzon Allah ba daga cin ta'amil faj'ati min wajhin, ta wata fuska yathbut da yake tabbatacciya. Game yana so ya gaya ma na san wasu hadisi amma ba su tabbata ba. Thumma awrada hadisa Abi Dawud, sannan sai ya kawo hadisin Abu Dawud min riwayati Durast bin Ziyad an Aban bin Tariq. Wannan Duras bin Ziyad majhul ne. An Aban bin Tariq malamai suka ce shi ma majhul ne. An Nafi' daga Nafi', an Ibn Umar daga Abdullahi dan Umar marfu'an, shi ma wai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace man du'iya, annabi wai ya ce, duk da yake nan gurin farkon hadisin ya tabbata a Sahihul Bukhari da Muslim, annabi ya ce man du'iya, duk wanda aka kira shi zuwa walima. Me walima? Abokinka, makocinka, waye ya ce da Allah na shirya cin abinci a gidana, da Allah ina gayyatarka. Annabi ya ce to duk wanda aka kira shi zuwa cin abincin walima, falam yujib, amma bai amsa kira ya je ya ci wannan abinci ba, faqad asallaha, to ya saba wa Allah. Mu kuma a nan billahi lazi da kansa zai kira ka, amma in ya kira ka ji ka koma ya daɗa na guzi kwaɗayi ne, nisan da an ce zo sai ya tawo. Shi kuma annabi yana cewa in baka je ba ma ka saba Allah wa rasulahu da manzansa. Wa man dakhala ala ghairi da'awatin, wanda kuma ana walima ya je ishiga ba tare da an gayyace shi ba, ‘yan gayyar soɗi, faƙad dakhala sariƙan, ya shiga gurin waliman nan yana ɓarawo, wa kharaja mughayyiran. In ka koma sahihu, in ka koma Sunan Abi Dawud za ga ba mughayyiran bane ba, a gaban mu nan za ga mughayyiran ne, amma in ka koma can za ga mughiran ne. Mughiran al-igaratu, kamar abinda yan kidnapping suke su kawo hari su kama mutane, to shi ma kamar haka ya je, ya shiga a ɓarawo ya fito a ɗan kwaci. Amma la haka za ga wani ya zo ri zai wuce kawai, in ya ga ana walima sai ya faka da Allah mi kwance kawai ɗin nan ma sai ya karɓa sai. To rayuwar ce yanzu malam ta zama musiba. Ta kawai ɗin nan da kake gani in siya za ka yi zaga an ce dubu kaza. Idan kana Allah ya taimake ka baka siyan garau garau ka gode wa Allah. Amma in ka je ka mika 1000 yanzu ka ce a zuba ma garau garau ko so. To amma dai Allah ya taimaki a gayu Hadisin dai ƙarshen sa ɗin nan dai bai inganta ba. Malam ya ce mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Qalu, sun faɗa malaman Shafi'iyya, wa kana yajibu ala man talaba minhu ta'aman laysa indahu ghayruhu ay yabdhulahu lahu. Wa kana, daga cikin khususiyat na manzon Allah, ya kasance yajibu, wajibi ne, alaman talaba minhu ta'aman, akan wanda annabi ya nemi abinci a gurinsa, laysa indahu ghayruhu, kuma bai da wani abinci sai wannan abincin, ayyabdhulahu lahu, dole ya bawa annabi. Daga cikin hususiyat na manzo Allah, kana da abincin mutum ɗaya, kana jin yunwa, bari in ƙara mama, tsohuwarka tana jin yunwa, matarka tana jin yunwa, abincin mutum ɗaya, sai annabi ya ce ba na abincin nan in ci. Dole ka bashi, dole. Saboda me? Siyanatan limuhjatin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda kariya ga girman manzon Allah, wa wiqayatan li nafsihi karima, kariya ga ruhin manzon Allah. So kake ka ce mana da kai ka mutu da yunwa gara annabi ya mutu da yunwa, da mahaifiyarka ta mutu da yunwa gara annabi ya mutu da yunwa, da mahaifinka da matarka, ko ba gane ba? Shine abin da ake so a nuna. Bil amwali wal arwahi, kaman fanso ruhin annabi ne da dukiyarka da rayuwarka. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Annabi, kaga annabi aula, shi ya fi cancanta, bil mu'minina, akan muminai, min anfusihim, fiye da kawunansu. Wannan ayar ta dunkule zance duk wani abu. Kawai a dunkule ka ce annabi ya fi ka ‘yanci da kanka. Idan ga ra'ayin manzon Allah ga ra'ayinka, to dole a bar naka abu na manzon Allah. Idan ga mutuwa, ko ka mutu ko annabi ya mutu, dole kai ka haƙura ka mutu, annabi ya rayu. Allah isa ana ganewa. A dunkule kenan. Amma za a gan mu yawanci muna faɗa da baki, amma an zo aiki za a ga ƙarya muke yi. Za a ga rayuwar da yanzu muka koma, hatta waɗanda suka yadda su ahlus sunna ne, suna zaɓar abin da ya musu daɗi ne su bi a cikin sunnonin manzon Allah. Duk abin da bai musu daɗi ba kuma za su kauce mar ko kai tsaye, ko kuma za su yi ta'awili, su yi zigza, su bi ta wani waje su fita. Amma abin da ya yi musu daɗi, a nan za a gane su ahlus sunna. In ka gan shi ya tara gemu yana gyara shi, yana mar kaza, kawai saboda yana son gemu. Amma in a ra'ayinsa baya son gemu, to sai ya san walan keluwar da ya a ƙarshe in ka ritsa shi zai ce ya malam wane ma yana askiya. Hujjarsa kenan, malam wane ma yana askiya. Idan ka gan shi ya yi kaza, ya dace da ra'ayinsa. Amma abin da bai dace da ka nutsu tsai, za ga yawanci yanzu aka ake. To in ahlus sunna ya zama haka, to dan bid'a kuma fa wanda dama sunan su ma me ma'abota alhawa, son zuciya. Ci gaba. Ibn Kathir ya ce qultu, sai na ci, wa yushbihu hadha alhadisa, yana kama da wannan hadisi allazi fi sahihaini, hadisin da yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, da annabi ya ce la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku ba zai cika ba hatta akuna ahabba ilaihi, har sai na zama ni na fi soyuwa a gare shi min waladihi, fiye da ɗansa, wa walidihi, da mahaifinsa, wa nasi ajma'ina, da mutane baki ɗayansu. Allah, wannan bai rufe ƙofa ba cewa in ga ra'ayin malaminka, ga ra'ayin shehunka, ga ra'ayin 'yan garinku, ga kuma abin da annabi ya ci, wanne za a bi? Amma karatun muke kamar ba ma ganewa. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Rawal Bukhari anil An Sa'ab bin Jathama. Imam al-Bukhari ya yi ruwaya daga As-Sa'ab bin Jassama marfu'an daga manzon Allah. La hima illa lillahi wa li rasulihi. Wannan ma ta khususiya ce, duk da malamai sun tattauna mai tsawon ka koma littattafan fiqh. Menene alhima? Mun sani a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowane shugaba yana da hima ɗinsa ko ina da iyaka. To amma me ake nufi da alhima ana? A lokacin jahiliya, jagorori da masu kuɗi, 'yan jari hujja manya a gari, sarki sai ya zo sai ya ɗauki kare, sai ya ɗora shi a tudu, karen nan sai ya ringa ƙwalla haushi, sai a tafi ana jiyo haushin nan, ana jiyo haushin nan. Iya inda aka daina jin haushin, gabas da yamma za a yi iyaka wajen kiwon sarki ne, ba wani da ya isa yi kiwo a wajen, idan kuma kai za ka gane kuranka. Wannan shine alhima. Allah ya sa an gane. Sai shari'ar Allah ta kalli wannan akwai zalunci a ciki, akwai tauye haƙƙin jama'a. Ya za a yi grazing land ta mu duka, kawai wani capitalist imperialist kawai sai ya zo sai ya kewaye sai ya ce nasa ne shi kaɗai. Sai aka ce lahima, an haramta yin wannan abu illa lillahi, Allah ne kawai yake da ikon yin haka, wa li rasulihi, da manzon Allah. To sai malamai kuma suka fara tattauna me a illa lillahi ba a da matsala, dama ai da sama da ƙasa din na Allah. Me kuma ake nufi da illa lillahi? Shi Allah dama yana kiwo ne? Aka ce abin da ake nufi illa lillahi sai dai idan za a yi wa dabbobin sadaka ne da dabbobin jihadi. Dabbobi da aka na zakka kafin a rabawa innama sadaqatu mutum takwas ɗin nan, kayan waye? Na Allah ne. Dabbobin da ake hawa a je jihadi kayan waye? Na Allah ne. To su za a iya kewaye musu wani gu a ce gurin kiwon su ne. Kaga ba wani mutum aka ware shi kaɗai ba, duk dai mu za mu zo mu amfana a ƙarshe. To wale rasulihi, da manzon Allah me ake nufi? Waɗanda suka ce hususiya ce suka ce shi annabi a kan kansa in person ya halatta ya kewaye wani waje ya sa dabbobinsa nasa, ya ce su kaɗai za su ringa kiwo a nan gurin. Amma wasu malamai suka ce kowane rasulihi ba haka ake nufi ba, ana nufin dabbobin da suke hannun manzon Allah na sadaka, ana nufin dabbobin jihadi. Ko ba a gane ba? To waɗanda suka ce khususiyarsa ce suka ce shi ya halatta ya. Qala ba'du ashabina, Ibn Kathir ya ce wasu daga cikin 'yan Shafi'iyya suka ce huwa mukhtassun bihi, wannan hukuncin keɓantacce ne ga annabi, shi zai iya yin hima. Wa qala ba'duhum, wasu suka ce bal yajuzu li ghairihi li maslahatin. Wasu daga cikin malamai suka ce a ya halatta wani ma ba manzan Allah ba yayi, amma bisa maslaha. Me ake nufi? Ya halatta wani ma ba manzan Allah bai kewaye wani waje shi kaɗai zai yi kiwo da dabbobinsa, amma idan da maslaha ta al'umma baki ɗaya a cikin yin haka. Ana ganewa? Amma kun sani dai duk yanda malamai suka yi saɓani, ba ma tashi daga gaban manzon Allah mu je mu zube a gaban wani. Babu, an haramta sai lillahi wa li rasuli. To amma fa wanda suka ce wani ma zai iya yi fa sun kawo hujja, amma za mu ba da amsa. Wa qala ba'dhum bal yajuzu li ghairihi li maslahatin, kama hama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama annaqi'a, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kewaye wannan waje na annaqi'a, dabbobin, amma da ya kewaye dabbobinsa ake kaiwa wajen. Dama Annabi yana da wasu dabbobi da ya ware wa kansa, yana tara dukiya. Kaga dabbobin sadaka ne, dabbobin al'umma ne. Wa hama Umar radiyallahu anhu, haka Umar ma yayi, amma Sayyidina Umar dabbobinsa ne? In dai ka san Umar, ka san yadda ya mulki, ka san ba dabbobinsa ba ne ba, dabbobin mutane ne, dabbobin sadaka, dabbobin jihadi yayi wa radiyallahu anhu. Yayi a ina? As-sarif.
A nuskar da take hannunmu. A wata nuskar kuma asharafu sunan guri ne, warrabaza. A wannan gurare ya yi hima, ya kewaye grazing land, ana kai dabbobin musulunci. Illa annama hamahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai dai duk inda Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kewaye, to la ya juzu taghyiruhu bi halin, bai halatta ba a canja wannan abu da Annabi. Malam ya ce wa min zalika alhiba, daga cikin khususiyat na manzan Allah akwai magana dangane da kyauta. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban, kana yaqbalu alhadiyya, Annabi ya kasance yana karɓar kyauta, wa yuthibu alaiha, amma fa sai ya sakan kama a kanta. Ya ke so a ce ma yanzu ana ma muna magana ne akan Annabi ana a matsayinsa na political leader, a matsayinsa na jagora, a matsayinsa na shugaba. Ya halatta yanzu in wanke ƙafa na je na ba mai girma gwamna kyautar mota? Ya halatta na ba ciyaman ɗin local government ɗinmu kyautar mota? Ballantana na bashi tallafin takara? Ya halatta? Sai aka ce ma a khususiyar Annabi ce, shi kaɗai ne shugaban da ya halatta a yi masa kyauta ya karɓa. Kuma shi ɗin ma wa yuthibu alaiha, sai ya san yanda ya yi ma tukwici na biyan ka alkhairin da kai ma. Shi yasa wata ran Annabi ya ce ba wanda ya kyautata masa ba mu kyautata mana ba mu sakanka masa ba sai Abubakar. Shi ne ya ƙura maleji mal, ya yi mummar, ya yi mummar, ya yi mummar, sai dai a lahira za a biya shi. Sabata zalika fi sahih, wannan ko ya tabbata a Sahihul Bukhari an Aisha radiyallahu ta'ala anha, daga uwar mu'mini Allah ya ƙara yarda da ita, ta ce wa ma zaka illa lima yarju min ta'alifi qalbi man yuhdi ilai. Wa ma zaka, hakan ko bai kasance ba me karɓar kyauta in ka yi masa Annabi in ka ma kyauta ya karɓa, hakan bai kasance ba illa sai dan kawai lima yarju, abin da Annabi yake fata da buri, min ta'alifi qalbi man yuhdi ilaihi, dan kwantar da hankali da shigar da farin ciki cikin zuciyar wanda ya masa kyauta. Shi yasa duk sanda Annabi wani ya bashi abu in ya ƙi karɓa, sai ya ga wancan ransa ya ɓaci. A hanyar zuwa Hajjatul Wada, ɗaya daga cikin sahabbai kawai ya je farauta na jakin daji ya kawo wa Annabi naman nan. Sai Annabi ya ce sai ransa ya ɓaci. Sai Annabi ya kira shi sai ce abin da ya sa ba zan ci ba, ni na sa ihrami kuma kayi farautan ne dan ni, ba wai dan ba zan karɓi kyautar ka ba ne. Malamai suka ce Annabi da ya tada sallah da riga kawai mai ado, sai ya ɗan kalli rigar sau ɗaya. Yana idar da sallah ya cire riga, ice wannan rigar ta ɗauke min hankali ina sallah, ku mayar da wa Abu Jaham, ku karɓo min ambijaniya. Malamai suka ce me yasa bai mayar mar kawai ya ce a mayar mar ba baya su, saboda shi ya bashi rigar, ya ce a bashi ambijaniya. Suka ce saboda kare hankalinsa ya tashi Annabi ya dawo mar da kyauta. Kaga kenan ashe dan hankalin wanda ya kyautar ya kwanta ne Annabi yake karɓa sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kuma sai ya san yanda yayi ya sakanka maka. Bi khilafi gairihi, sabanin wanda ba Annabi ba, min al-umara, na shugabanni jagorori, sarki, hakimi, dakaci, mai unguwa, gwamna, ciyaman, kansila, dan majalisa, shugabanni. Allah isa an gane. Fa innahu qad sahha al-hadisu, a cikin wannan kam dangane da yi musu kyauta hadisi ya inganta cewa anna hadayal ummal, kyauta wa shugabanni fa gulul, wannan gululi ne. Allah kuma yana cewa wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah, duk wanda ya gululi sai ya zo da abin da ya gululi da shi ranar alkiyama. Duk shugabannin da suke cin mulki kaga wannan Capitalist ɗin suna zuwa a ta kai musu kyaututtuka, ana ba matansu kyaututtuka, dai su gama karɓa sai sun zo da su ranar alkiyama. Kaga wani ya zo da motoci a kansa ranar alkiyama. Allah ya sa an gane, kuma ba za mu kama ma ba wallahi. Kai za ka zo da abinka ka sauƙi in an ce ka sauƙi. Li'annaha fi haqqihim karisha, ice li'annaha saboda ita ɗin fi haqqihim a cikin haƙƙin shugabanni ka ringa ba su kyauta, karisha kamar rishuwa ne, kamar rashawa ne. Liwujudi tuhumati, saboda akwai tuhuma a cikin haka. Ko ba gane ba, kawai an yi wani sabon DPO a unguwarku, ka je ka sai sabon babur ka bashi, ka kewaya bayan sati biyu ka kai mar kilishi, ka yi kai kaza, kawai ka fyaɗe ɗan makocinka an kai ƙara. Ya kake gani? Gida aka ji. Kuma wallahi duk yanda yake son ya yi adalci, ɗan adam ne, dole sai ya ji nauyinka. Idan zai iya yin adalci 100%, ya dage ya yi 90%, to fa sai ya Allah ya tambaye shi goman. Wallahu ta'ala a'lam. Allah shine mafi sani, in ji Imam Ibn Kathir. Mas'alatun, wata mas'alar ta daban. Qala Zakariya bin Adi, qala haddathana Ibn al-Mubarak an al-Uza'i. Ana cewa al-Uza'i, ana cewa al-Auza'i, ana ganewa. Imam al-Auza'i malami ne na fiqhu na yankan shakku, kuma yana da mazhabi ma nasa na fiqhu. Balma mazhabin Imam al-Auza'i shine a Andalus kafin zuwan mazhabin Malikiya. Wannan ka karanta tarihi kuma za ga yadda Malikiya ta bankara a Andalus ta shiga. An ibn Ata, daga Ibn Ata, qala Zakariya urahu Umar an ibn Abbas fi qawlihi ta'ala. Ice ina ganin Umar ne daga Abdullahi dan Abbas cikin faɗin Allah maɗaukakin sarki, yana da fahimta cewa faɗin Allah wa ma ataitum min riban, Allah ya ce wa ma ataitum, da kuma abin da kuka bayar, min riban, na riba. Me ake nufi a nan wajen? Kyauta da kuka bayar kuke jiran ta dawo muku da ƙari. Liyarbu fi amwalin nasi, saboda su ƙara haɓaka a cikin dukiyar mutane. Me ake nufi? Kawai sai yanzu wajen wani mai kuɗi a unguwanmu, na lura yana son kilishi, kawai sai na siyo mai kilishin 5,000 in bashi. Ashe wai jira nake in zai ‘yar sadaka da yake yi 100,000 a sa suna. Kaga 5,000 na jefa ma, ina jira ta dawo ita da 95,000. To shine wa ma ataitum min riban liyarbu fi amwalin nasi, sai Allah ya ce fala yarbu inda Allah. To fa ba sa haɓaka a gurin Allah, ba za ka samu ladan tasi asi ba a gurin Allah. An gane? Ƙala sai ice huwa arribal halal, ice wannan riba ce wadda ta halatta. Ashe a riba akwai wadda ta halatta. Wannan ribar ta halatta. Kaga kenan kamar so yake ce mana kai kwance-kwance kai wa wani kyautar 1,000, kana sa ran ya dama da 5,000. Abinda mata suke yi idan bikin yakki ya zo, sai ta zo ta baki gudunmawar 2,000, tana jira na yar ta zo ki ba ta 5,000. Ko ba gane ba? Amma ba akwai garari da taraliya da tashin hankali a ciki. Idan ta rasu kafin bikin yakki ba, ko ita yar taki ta rasu. Amma mata saboda wulakanci fa har cin bashin hanji ake yi wallahi. Idan wannan ta mutu ta haihu, sai ta ce kiranta min hanji. In muna mata basuya fa na dabbar hakika da aka yi, wai sai ta ranta mata hanji. In kuma ta zama juya fa, ta ci bashin hanji kuma ta zama juya, ko kuma ta haihu mijinta bai da iko ne yanka mata dabba. Sai dai Allah ya sauƙi.
Dama su harkar su kawai malam. Ɗazun nan nake gaya wa iyalina, na ce ba wani dattijo malami da ya wata magana ba gaskiya ya faɗa, ba wata mace fa ahlus sunna ba. Wai an turo mata tambaya ne, wai aka ce wai malam mace ce ahlus sunna, ya kyalkyale da dariya. Yace dama akwai wata mace ahlus sunna ne. Kawai mace malam namiji ya tsaya akan te dora ta a hanya kawai. Amma matar shekul islamin garinku da zai mutu ta ga wani tana so wani sufi, lillahi lazi yana aure ta ta zama sufiya. To ba ruwansu mala, harkar su kawai suke. Ibn Kathir ya ce ayyuhudiya, ga tafsirin wannan ribar halal din. Ayyuhudiya, mutum ya ba da kyauta, yuridu aksara minha, amma abin da yake nufi shine a bashi abin da yafi kyautar da ya bayar. Fala ajra fihi, a cikin haka babu lada, wala wizra, kuma ba zini. A gaskiya ɗaliban ilimi ku koma ku ƙara bahasi akan wannan magana. Yanzu wanda ya zo ya bayar dan a bashi, yayi dan Allah? Eh? Ba dan Allah ya. To dai ku dai je ku ƙara bincike, amma a fagen aƙida, wannan kes ɗin aƙida ne. Wa nuhiya anhu annabi sallallahu alaihi wa sallama khassa. Abinda Ibnu Kathir yake so ya ce mana, wannan salon ya halatta, amma shi annabi a khususiyarsa shi haramun ne yayi wani kyauta wai dan a bashi fiye da abin da ya bayar, saboda Allah yana cewa masa wala tamnun tastaksir, kada ka yi kyauta ka kyautata wani tastakthir, kana neman a baka fiye da abin da kai ka bayar ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rawahu al-Baihaqi, riwayar Imam al-Baihaqi ne, an al-Hakim, daga Hakim, wa ghayruhu an al-Asam, da waninsa daga al-Asam, an Muhammad bin Ishaq, daga Muhammad bin Ishaq, an Zakariya. Wa huwa atharun munqati', sai dai asar ne wanda yake munqati. Kaga daga nan ka fara samun matsala ku cewa ya halatta kai ba lada ba kaza, asar munqati. In kana Umar bin Ata huwa ibn Warras, idan wancan rawi da aka yi saɓani wane ne ko wane, in ya kasance Umar bin Ata ne, to shine Umar bin Ata bin Warras, wa huwa da'ifun aizan, ko shi din ne ma dai da'ifi ne. Wa in kana Ibnu Abil Khuwar, idan kuma Ibnu Abil Khuwar ne, faqad rawa lahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito hadisi ta hanyarsa, amma kuma dan Muslim yana cikin rijal Muslim kuma baya nufin hadisin kuma ba zai iya zama munqati ba ko. Wa qad rawa an Ibn Abbas, ya rawaito daga Abdullah dan Abbas, walakin al-amra fihi mubham. Ibn Kathir ya ce kai, lamarin da har yanzu akwai cuɗeɗeniya a ciki. To malam ya ce wa min al-fara'id, daga cikin khususiyat na manzon Allah a cikin al-fara'id. Me al-fara'id? Al-miras, gado. Me yasa gado ake ce da shi al-fara'id? Saboda Allah da ya raba gado sai ya ce faridatan min Allah. Allah ya sa an gane. Wallahu alimun hakim. Allah masani ne kuma bisa hikima ya raba gado. Kamar ba ma kama ba ne, Allah ya san matsiyata za su zo su tuhume shi daga baya. Shi yasa ice bayan ya raba gado ice faridatan min Allah. Abu ne malam wajibi qat'an yankakke daga Allah, haka ya raba. Kar wani ya mun magana sai ce wallahu alimun hakim. Allah masani ne ga halin kowa, ya bashi abin da ya bashi. Hakimun kuma mai hikima ne, da hikima ya raban. Ya ku taron jahilai feminist. Malam ya ce mas'alatun, wata mas'alar ta daban, wa huwa annahu sallallahu alaihi wasallam, shine cewa shi manzan Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, la yurath, ba a gadarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a gadar manzon Allah. Wa anna ma tarakahu sadaqa, sani dai kadai abin da annabi ya bari sadaka ne. Tabbas abin da annabi ya mutu ya bari sadaka ne, kama akhrajahu, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka yi ruwaya fi sahihain, a cikin sahihansu guda biyu, ana Abi Bakr radiyallahu an, daga sayyidina Abu Bakr Allah ya ƙara yarda da shi, anna Fatimata binta Rasulillah, cewa Fatima yar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗaya ‘yarsa tal da ta yi saura ya mutu ya bari. Duk ‘ya'yan annabi sun ƙare, jikokinsa duk sun ƙare, sai Fatima kawai ta hanyar ta ne tsatsan annabi ya ci gaba da wanzuwa. ‘Yar gidan Khadija radiyallahu anha, mahaifiyar Alhassan da Hussein, matar Aliyu ɗan Abi Talib. Ana ganewa? Yawwa. To ita Fatima bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma 'yan watanni ta rasu. To bayan rasuwar annabi ta zo gurin sayyidina Abubakar a matsayinsa na yanzu shine khalifatu rasulillah. Sa'alatu, ta tambaye shi mirasaha, ya ba ta gadanta min abiha, na babanta. Faƙala, sai sayyidina Abubakar ya ce, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, na ji manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa, la nurasu, ba a gadar mu, ma tarakna sadaka, abin da muka mutu muka bari mu annabawa sadaka ne. Shi yasa zaka ji 'yan shi'a suna zagin Abubakar. Daga cikin dalilan zagin sa, wai ya cinye wa Fatima me gadanta, ya cinye wa Fatima wai gadanta. In tsakani da Allah, lokacin da ya gaya Fatima wannan maganar, ba ta san hadisin ba. Kuma wanda yake nuna ma in dai 'yar manzan Allah ba duk hadisan manzan Allah ta sani ba, akwai wani da ya san hadisan manzan Allah gaba ɗaya? Babu. Ka san wani, wani bai san wani ba. Allah ya sa an gane. Yawwa. Da ta ji wannan hadisi shikenan sai ta bazance ga abin da mahaifinta ya ci. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu wannan kes ɗin ya zo gabanmu, Fatima za ka yi ƙoƙarin farantawa ka saɓa wa manzon Allah, ko manzon Allah za ka bi ko da kuwa Fatima ranta zai ɓaci? Wanne za a yi? Manzon Allah za a bi. In tuti'uhu tahtadu, shi kaɗai aka ce mu bi, sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, lokacin da sayyidina Abubakar ya karanta mata wannan hadisin, ina Aliyu dan Abi Talib? Me ya ce a kai? Yayi inkari, ya samu goyon bayan sahabbai? Bai yi inkari ba, ya yadda kenan shi ma. Ko kuma a'a, bai yadda ba kuma bai yi inkari ba, shi abin da kuke faɗa Aliyu jarumi ne, ƙarya kuke kenan. Ba fa ina nufin ba jarumin ba ne, ilzami ne nake musu. Ko ba a gane ba? Sannan idan ka ƙara kallon yadda sahabbai suka rayu, hatta da dabbobin manzan Allah, mun yi magana yadda suka riƙa kula da duldul, har haƙwaranta suka zube suna niƙa mata gari su bata tana lasa. Dan Allah annan ne sai su zo kuma su zalunci yarsa. Amma akwai wata magana malam da Ibn Kathir ya rufe zancensa da ita mai daɗi, za ku ji ta. Mu ci gaba. Ibn Kathir ya ce, innama ya akulu alu Muhammadin fi hazal mal. Su iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matansa kadai za a ciyar abinci a cikin wannan dukiya, ba dai gado ba. Wa inni wallahi la ughayyiru shay'an min sadaqati rasulillah. Ibn Sayyidina Abubakar ya ce, ni wallahi ba zan canja wani abu ba na cikin sadakar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an haliha, daga yadda annabi ya mutu ya barta. Kuma idan za ka ga ka kalli mulkin jagorancin sayyidina Abubakar, za ga duk baya canja wani abu da annabi ya tafi ya bari. Abu na farko, jaishi Usama.
An fa shirya rundunar fa, ana shirin fita, sai Annabi jikinsa ya ɗan motsa. Sai Usama, Annabi ya ce su tafi ma, Usama ya ce, ya Rasulullah, ka ɗan ban mu dai mu gaya jikinka zai kaya. Sai Annabi ya rasu. Sai na Abubakar yana zuwa ya ce, wallahi ba zan warware abin da Annabi ya ɗaura ba, ku tafi. Ka kalli tattara Qur'ani da Sayyidina Umar ya zo ya bai shawara, ya ce a'a, ni ba zan yi abin da Annabi bai yi ba. Ka kalli wa'anda suka hana zakka, Sayyidina Abubakar ya ce wallahi da baibai ko akala, ko in ce mana munan yan yankin abin da za mu gane, asirka da kuke bawa Annabi a matsayin zakka kuka ki bayarwa, wallahi sai na yaƙe ku na ƙwato. Abinda Annabi shi isa ai wata mata ta zo take neman Annabi ya bata lokaci da za ta dawo. Ta ce to in na dawo ka rasu fa? Ice za ki samu Abubakar. Bi ma'ana abin da muka yi shi zai. Shi isa a nan ma ya ce wallahi ba zai canja ba. Allati kanat alaihi fi ahdihi, wanda ya kasance yana kansa na sadaka a rayuwarsa. Walahu ma an Abi Huraira, haka an yi ruwaya da haka su Imam al-Bukhari da Muslim suna da ruwaya daga Sayyidina Abu Huraira radiyallahu an, Allah ya kara yarda da shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya faɗa, la yaqsim warathati dinara. In ka koma hadisin Bukhari yana da shi, Muslim yana da shi, in ka koma Imam Abu Dawud yana da shi, Imam Ahmad yana da hadisin, Imam Malik ya ambaci hadisin a Muwattasa. A lafazin Muwatta la taqsim, amma a lafazin mu na gaban mu nan la yaqsim. Allah ya sa an gane. A lafazin wasu lafazuzzuka na Imam Bukhari da Muslim din kuma la yaqtasim, la yaqtasim. Allah ya sa an gane. Abin da ake nufi wannan la ɗin kuma Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce la yaqtasim, kuma ana karanta la yaqtasim, la yaqtasim, sai zama wannan lamun ɗin nahiya ce, tana cewa ne kada su raba gado na. La yaqtasim kuma sai zama nafiya ce tamfil qisma, tana kore a raba gadon manzon Allah. Sai Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce kuma ka ce la yaqtasimu kai wa mimun ɗin damma, shine zai fi daidai da ma'ana, ba zai ci karo da abin da aka rawaito daga Aisha da wani Aisha ba cewa ai Annabi bai ma bar abin da za a raba. Ko ba a gane ba? In ka karanta la yaqtasim, kada su raba gado na, kenan ya bar abin da za a raba amma ya ce kar a raba. Amma in ka karanta kuma la yaqsimu ko la yaqtasimu warasati, magadana ba za su raba gadona ba, wannan yana nuna ba a bar dama abin magadar ba, kuma in ma an bari ba za a raba ba. To kuma dama haka Aisha ta faɗa, haka wasu sahabbai suka faɗa. Shi isa Al-Hafiz Ibn Hajar ya ce ka karanta la yaqtasimu, ko kuma a lafazin da yake babu ta'un din la yaqsimu, ko kuma a lafazin Imam Malik da yake cikin Muwatta la taqsimu warathati, magadana dinaran, ko dinare ɗaya magadana ba za su raba ba da sunan gado. Malamai suka ce me yasa aka ce ya ce dinari? Kamar yanzu ne ka ce ko naira ɗaya, bi ma'ana duk ƙanƙantar wani abu ba za su samu su raba ba da sunan gado. Ma taraktu ba'da nafaqati nisa'i wa ma'unati amili, ice duk abin da na bari bayan an cire abincin matana da kuɗin aikin 'yan aiki na. Malamai sun tattauna su waye kuma 'yan aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake magana a wannan hadisin. Ku koma Fathul Bari za ku ga me Al-Hafiz Ibn Hajar ya faɗa da sauran littattafai kamar irin su Aunul Ma'bud da sauransu. Fa huwa sadaqa, abin da na bari bayan an cire wannan abincin iyali kaza to sadaqa. Wa qad ajma'a ala zalika ahlul halli wal aqd. Ibn Kathir ya ce duk malamai da suke faɗar meye addini su ne ahlul halli wal aqdi, wanda suke tafkawa su warware, sun haɗu akan cewa ba a gadon manzon Allah.
Sai ce walal tifata, ba a juyawa a yi duba ila khurafati shi'a, zuwa ga tarkacen zance da shirme, soki burutsu da shirbici, shine khurafat na shi'a, na 'yan shi'a, warrafida, wanda suke a shi'a arrafida. To ka kalli maganar da za mu rufe da ita, da ita za mu rufe. Ice fa inna jahalahu, ice ai jahilcin 'yan shi'a, qad sarat bihi rukuban, matafiya ai sun tafi da shi. Me yake nufi? Jahilcin 'yan shi'a ai ya baza gari, waya kuma bai san baƙaƙen jahilai ba ne ba, ba sa karatu. Me kuma na tsaya ka damu kanka da su? Haka ba za ka ji suna gaya ma wai lokacin da aka kashe ya Hussein, garurruka suka ringa kukan jini, sai dai ka ga jini a garu shaf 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 ina duk inda aka ɗaga dutse jini za ka gani, ruwa izama jini. Mene kwanan nan fa shekara 2 ko 3 ba aka ringa buga waya wai ana kira wai ya Hussein, ana magana da shi ta waya, ya Hussein. To shine abin da Ibn Kathir ya ce fa inna jahalahum qad sarat bihi rukuban, ai matafiya sun yada jahilcin yan shi'a. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.